Lauyan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, Mr. Paul Eroko San, ya baiwa babbar kotun jihar Kaduna haƙuri kan wasu buƙatu uku da tawagar lauyoyin wanda yake karewa ta gabatar a baya. A zaman kotun da aka gudanar a ranar Laraba, Eroko ya roƙi kotun ta bashi izinin janye waɗannan buƙatu uku, tare da bayyana cewa ya shigar da sabuwar buƙata a shari'a da gwamnatin tarayya ta shigar kan zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon gwamnan. Yayin da shari'a ke gudana a gaban mai shari'a Dirus Kobo, lauyan ya bayyana cewa bayanan nazarin takardun da aka gabatar a baya ya fahimci cewa wasu daga cikin bukatun suna da salo na nuna adawa da kotu, saboda haka ya ce ba zai iya amincewa da irin kalaman da aka yi amfani da su ba, lamarin da yasa ya ga dacewar gabatar da sabuwar buƙata. Haka kuma ya roƙi kotun da ta bashi ƙarin lokaci domin kammala sabuwar buƙatar da ya shigar. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala zaman kotun, ɗaya daga cikin lauyoyin masu gabatar da ƙara, Ibrahim Muktar, ya ce tun bayan zaman da ya gabata an sake shigar da wasu sabbin buƙatu guda biyu da ke neman mai shari'a ya janye kansa daga sauraron shari'ar. Muktar ya soki matakin shigar da sabuwar buƙatar da sabon lauyan El-Rufa'i ya yi, yana mai cewa hakan wata hanya ce ta jinkirta fara sauraron shari'ar. Ya ce masu gabatar da ƙarar sun kammala dukkan shirye-shiryensu har da tanadin shaidu domin fara gabatar da hujjojinsu. A cewar sa, tun a ranar 6 ga watan Yuli ne aka shirya fara sauraron shari'ar, amma yawan bukatun da ɓangaren kariya ke ci gaba da gabatarwa ya hana ci gaba da shari'ar. Bayan sauraron ɓangarorin biyu, kotu ta amince da buƙatar ƙarin lokaci tare da ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 22 ga watan Yulin shekarar 2026. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ma'azu Ibrahim daga nan sashen Hausa na FBM International.